أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 28 ga watan 6, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 19 ga watan 12 miladiya ta aiwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025, wanda a satin da ya gabata mun ƙara shababi na 264, babin da malam yake karantar da mu haramcin ambatan sunan mutum a tsine mishi, haka haramcin a tsine mu dabba, wanda insha Allah za mu tashi babi na 265. Mala ce babu jawazin la'ani ashabil ma'asi ghairi mu'ayyinin. Babin da malam zai karanta da mu, ya halasta a tsinewa masu saƙo, amma ba tare da an ayyana sunayensu ba, ba tare da an bayyana sunayensu ba. Masu saƙo a kawai cikin gani umum, ba tare da an ambaci sunayensu ba, ya halasta. Amma idan mutum bai yi laifi ba. A babinmu na baya mun karanta cewa haramun ne a ambaci sunan mutum a la'ane shi ko a la'ani dabba. Malai ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, ala la'anatullahi ala zalimin, tsinuwan Allah ya tabbata akan azzalimai. Kuma na an ce azzalimai, ba a kama sunan azzalimi wani ko wani ba. To wannan ya halasta. Kun ga duk wannan babubuka ne suna karantar da mu ne cewa wani ɓangare ya halasta, wani ɓangare bai halasta ba. Wannan fa tsinuwa ne, balantana kafirtarwa, balantana mushrikantarwa. Amma da dama da ga musamman matasa za ga suna sake bakinsu su ambaci sunan wani su ce wane kafiri ne, wane mushriki ne. Wannan kuskure ne. Da mu zo mu karanta a bayanin da malam ya mana a sharhi, ya ce ko da kafiri ne, in ya mutu kai a sanin ka kafiri ne, ba ka ambaci sunansa ka ce shi dan wuta ba ne.
Saboda baka da lokacin da ya mutu, baka san ko ya cika da kalmar shahada ba. Na ma da samu wasu kafin haka ya daga lokacin da baya da lafiya ya zo dogo da ya mutu, ya fita kalmar shahada, kaga ba dan wuta ba ne. To kai baka sani ba. To sai ya sa mutum ya iya bakin ƙoƙari wajen kame bakinsa da sake kalmar kafirci ko mushrikantanci. Ko mutum ya mushrikantar da mutum, ya kama sunansa ya ce wani kafiri ne ko wani mushriki ne, musamman matasa, ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan in shi bai canci kafircin ba, to kalmar kafircin da ya dawo kanka. To da ka ambaci sunansa, wani zaki ka ji, wani daɗi ka ji? Kuma da dama za ka ga wa'inda da suka saki irin kalmar su irin na wannan wa al'umma bitta'ayin su ce wani kafiri ne, wani mushriki ne a farkon da awon izalan nan, da ka ga yau, da ka ga an waye gari a yau ɗin nan ba tsaye akan tafarkin yadda ya kamata, saboda sun kafirtar da wanda bai kamata a kafirtar da shi ba. Kafirtawa akwai da wani takfir, akwai hanyoyi da ake bi a kafirta mutum. Ba haka kawai in mutum ya zauna kawai ya ce wani kafiri ne, wani mushriki ba ne. A'a, dole akwai da wani takfir. Akwai littafi guda da yawa wanda malamai sun rubuta akan dawabi takfir. Ɗauki na waƙirin iman alƙawliya wa amaliya, wani mujalladi ɗaya ne an yi a ciki ya kawo babin da yanda ake bi a kafirta mutum, da wabin takfir. Amma da dama na ga musamman a wannan zamanin social media, daga ana yawo da kalman kafirci. Wannan fa la'ana ne kawai, ba buƙatar ka kama sunan wani ka ce wani Allah ya tsine mushi. Ba buƙatar dabba ma ka ce wancan dabba Allah ya tsine mata, ba buƙata. To balantana kuma kalma na kafirci, balantana kalma na mushrikanci. Allah shi kare mu. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce fa zanal mu'azzana bainahum, sai wani mai shelantawa ya shelantawa tsakan sai ce anna la'anatullahi ala zalimin, tsinuwan Allah ya tabbata akan azzalimai. Farkon ayan wanada ashabul jannati ashabun nar, yan aljanna za su kira yan aljanna, ai za su kira yan wuta, ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mun samu abin da Allah ya yi mana alƙawari na gaskiya. Qalu, sai wani ce na'am, eh. Fa azana al-mu'adhdhin bainahum, sai wani mai shelanta shelanta a tsakanin yan aljanna da yan wuta, sai ce Allah anna la'anatullahi alal zalimin, tsinuwan Allah ya tabbata akan azzalimai. Kun ga ba a ce wani azzalimi ko wani ba, a an kawo su da bi umu. Ina ba ta mun fahimta. Wannan ya halasta ka ce azzalimai la'anannu ne, ko ka ce Allah ya tsine wa azzalimai, baka kama suna ba. Abinda ba a so shine ka kama suna. In wanda ka kama sunansa bai cancanta ba, to yanzu kai da ka hau wannan kujera. Balantana kalma na ne kafirci. In ka ce mutum ba kafiri ko mushriki, akwai hukunce-hukunce da yawa wanda ka ɗora mishi. Na farko, in ya mutu ba dama sallah. Na farko ke. Na biyu, mata yasu sun saku. Na uku, ba za a ci gadonsa ba. Na huɗu, ba za a binne shi a makabartar musulmi don shi kafiri ne. To ka yi mutum wani hukuncin kuwa, ko da wa'innan abubuwa guda huɗu ne suka taƙaice, kaga ba ƙaramin lamari ba ne. Amma kuma da dama na samu irin wannan son zuciya yana na fili, ka mushirkatar da mutum, ka kafurta mutum.
Amma kuma ya rasu, ka ce Allah ya ji ƙanshi. Ka ga me ka fita wanda mushirkata wanda kai da in an tambaye ka ko ma ba tambaye ka ba kan son zuciya. Ka ga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole mu iya bakin ƙoƙari mu kame bakunan mu daga kafitawa ko mushirkantarwa. Wannan mu bar ma alƙali a kama sunan wani a ce yayi kaza, yayi kaza, eh, ya aikata kaza, kafirci ne. Ya san kafirci ya aikata, ya fahimci cewa kafirci ya aikata, ko kuma mutum na aikata abu da a masa hukunci ba tare da an ji uzurinsa ba. Ai kaga hankali ma ba zai ɗauka ba, hankali ma ba zai ɗauka ba. Sahabban manzon Allah sun faɗi kalmar da yake kama da irin wannan. Ai manzon Allah bai kafirta su, manzon Allah bai shirkatar da su ba. Domin da ce Hunain ne, sai suka ga wani bishiyan magariya, mushrikai suna sanya takubansu a wannan bishiyan, sun cabba wannan bishiyan cewa in suka rataye takubansu suna samun cin nasara a yaƙin sun yaki. Sai manzon Allah da sahabbai suka zo wucewa, sai sahabban manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, mu ma ka sa mana bishiya irin wannan mai rasan albarka. Manzon Allah sai da ya kabbara ce, inna hasunan. Manzo Allah ce, kun faɗi kamar abin da Banu Isra'il suka faɗa ma Annabi Musa, iji Allah na ila iji Allah na ila kama lahum aliha, ka sanya mana wani abin bauta kamar yanda kafirai suke da abin bauta. Me Annabi Musa ce? Innakum qaumun mushrikun ya ce, innakum qaumun kafirun ya ce, innakum qaumun tajhalun. Ku mutane ne marasa ilimi. Kaga ashe ko mutum ya aikata kafirci, in bai san kafirci ya aikata ba, yanzu dole sai an sanar da shi kafirci ne. In kuma an sani iri na da irin ka da mu zartar masa da hukunci? A'a, mu ba alƙalai ba ne. Alƙali ne na kira shi ce, ka san abin da ka faɗa, abin da ka faɗa, kaza da kaza, kaza da kaza. In ya ce eh, ya sani, haka ne, kuma yana kan wannan, ka mai cewa kaza kafirci ne, kaza kafirci ne, ya yadda, to wannan sai alƙali masa hukunci. Kamar yadda akwai Rabitatul Alimin Islami, duniyar malaman musulunci, malaman musulunci, kansil na malaman musulunci ne. Akwai wa'inda a shekaru 50 baya masu mummunan aƙidan da ya kai kafirci, Rabita ta kira su, ta tattauna da su, sun tabbatar da cewa kan wannan aƙidan suke, kuma ba su da wani dalili, an tabbatar musu da kafirci ne, sun doge. Rabita ta musu hukuncin su ba musulmai ba. A shekarun baya ma an yi masu hukuncin, malamai da suka abubuwa suka yanke ɗauki ijtima'ul jiyushin islamiyya fi gazul mu'attila wa jahiliya, kaga abin da malaman duniya suka yanke hukunci ma wa'inda suke da mummuna aƙidan da ya kai su ga kafirci, ba haka suka kawo suka yi tsaye ba, sai da suka tattauna da su. Ina fatan mun fahimta. Duk wannan muna kawo ne a babu misalin mu yi haƙuri, mu ringa kiyaye bakunanmu. In ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka ja bakin ka yi shiru. Kai mai wa'azi ne, ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah. In ba su daidai, ka gwada musu abu kaza daidai ne, ba sai ka kama suna ba, ba sai ka ci mutunci ba. A in ka yi wa'azi tsakaninka da Allah, mai Allah ne mai isar da saƙon, Allah ne mai ɗora mutane a abin da ne, ba sai ka yi zage-zage ba, ba sai ka faɗi muggan maganganu ba. In Allah ya ɗora wanda ba ya kan daidai akan daidai, sai ka ga ya hau. In Allah bai ɗora shi ba, ko dukan mutane kake yi, wallahi wani ba zai hau hanyar ba, saboda Allah ne mai ɗora. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba ne kake shiryar da wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama, kuma shi san wanda za su shiryu. A wani ayin Allah ce wa manzo Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai kana ɗora mutane ne, kana gwada wa mutane hanya. Manzo Allah yana gwada wa mutane hanyar ne. Mai ɗora mutane a kan hanyar shirewa? Allah.
Manzon Allah har ya gama wa'azi, har Allah ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda a garin Madina bai musulunta ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Akwai gurin da ake zafi, akwai gurin da ba a zafi. Allah ya samu dace. Malai ce wasu tabbata fi sahih, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ce la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila. Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da wanda ta ba da gashin ta aka ƙara. Eh, Allah ya tsine. Kun ga manzo Allah ya yi tsinuwan kenan, bai ambaci sunan kowa ba ai ko? Manzo Allah baya ambatan suna sai wanda Allah ya ambata ko Allah ya ce wa manzon Allah ya ambata. Ai ko wanda Allah ya ambace su ko? Shi Allah shi ya san gaibi. Shi Allah shi ya san komai. Ba wanda ya san komai, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Allah da ya san Abu Lahab ba zai musulunta ba, dan wuta ne, sai Allah ya saukar da aya akan sai ya ce tabbat yada Abi Lahab wa tabb. Da ni da kai ba mu sani ba. In mun kama sunansa mun tsine masa, Allah ya kuma kaddara shi ɗin nan zai zama mutumin kirki ba, ko kuma ba ɗabi'arsa ba ne fa. Kaga mun ɗora mu kanmu wani damuwa. Sai manzo Allah sai mishi Allah tabbata a gare shi a wani hadisi manzo Allah ce la'ana Allahu akilin riba, Allah ya tsine wa mai cin riba. Ai mun san riba, akwai riba, akwai ribar fad, akwai ribar nasa. Akwai riban da zaka ba da, da aka ba da ₦1000 bashi, an tashi biyan ka a biya 1,200. Da aka ari ₦100, amma idan an tashi da a baka ₦85, a ce maka menene kuɗin sabis ne ko kuɗin bin suke cewa, amma kai ₦100 ne aka baka bashi, amma ka tashi biya ai ₦100 aka baka bashi, ₦100 ne ka nema amma baka ₦85. Kaga ₦15 ɗin da ka ƙara riba ne, kuma riba yana da ƙofofi 70 da wani abu. Mafi ƙaranci daga ƙofar riba shine mutum ya sadu da mahaifiyar shi. Wannan ga kowane musulmi ma wanda yake zuwa wajen karatu ya san wannan. Wani ya ce ai lalura ne, ai in bai karɓi riba ba ba zai gina gida ba. In Allah ya kaddara maka da ka gina gida, akwai wanda ya sai hana ka? Babu. Sannan ma wannan laluran karɓaɓɓiya ce, babu gidajen haya. To amma za ka samu mutane suna karɓar irin wannan riban ba, wai mai ya kama ya gina gida. Sai a samu wasu kuma suna ba da fatawar cewa ya zama lalura. Wani irin lalura? Menene lalura? Ba cin mu ana cin mushin ya zama lalura ko? To ya ne zai zama lalura? Na rasa abin da zan ci in rayu ko? Na rasa wani abin da zan ci in rayu sai na samu mushe, shari'a ya yarda mun ci. Amma yanzu wanda ya je ya karɓi riban da zai gina gida, ya rasa aikin da zai yi ne ya samu kuɗi, ya je ya karɓi riba, wulbaro ya ƙare a kasuwa, babu dako a kasuwa, babu wani hanya, babu gidajen haya, ya nema ya rasa. Amsa shi ne a'a, shi bai damu ba. Yanzu fi sabilillah a ce maka wane mazinaci ne, amma ga wani yana zina da gyatumansa ne, wane ne baka abun mamaki? A cikin mazinata masu aikata aikin banza shi ne wanda yake da maman shi. To ba manzo Allah ce riba yana da ƙofofi na laifi 70 da wani abu. Mafi ƙaranci daga cikin laifin riba shine mutum ya sadu da mahaifiyarsa, shi ne mafi ƙaranci. Girma wannan abu ne ba mun sani ba. Kaga mutum ɗinki ne zai yi, Ya san yana da kuɗinsa a wani yadin shidda da sai masa 20,000, amma da aka kawo masa a ce 30,000, amma zai biya a wata 4. Shi bai ji a cikinsa ba, bai damu ba, kuma ya san wannan abu riba ne. Kuma malamai suna ta kan bayani, suna ta kan bayani, amma mutane sun ƙi. Ko a cikinsu wani ma waya zai saya, ana sayarwa 110,000 ko 120,000. In kana da kuɗinka a hannu da a sayar maka haka, amma bayi da kuɗin sa da kawo masa wajen sana'arsa ko ofis ɗinsa a ce ya bada 150,000 dai biya a wata 5, ya karɓa, wai shi yana ganin an taimake shi, ko bai ci komai ba. In Allah bai jarabe mu ba don mu gyara, Allah ko ya bar mu haka, ai mu ji tsoron kanmu mu ma, dan mu tsoron abin da zai same mu ranar lahira. Amma daga irin wani abubuwan duk bai dame mu ba ko a jikinmu. Wa annahu la'ana al-mutasawwirin. Sannan manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa masu hoto. Ai mun yi bayani a karatun baya. Wanda ya ce maka sai hoto mai inuwa, to hoto na inuwa ne? Gunki ne ke inuwa. Hoton da ka sani shi din ne, shi din ne. Sai da hoton da ya zama lalura bayan da ka iya. Amma hoton da ka je kan illaji mai nesa ka sanya shi a ɗakinka, hotonka da kai da matarka ko hotonka ko hoton matarka ya shiga ciki. Ya muka a shekaru 20 da wani abu, malaman da suke fitowa su faɗi wannan maganar gaskiya din, amma suna mata kuskure ma. Suka ce a zamanin manzon Allah babu hoton kyamar, ɗaukar kyamara babu, eh babu. Amma shi yanzu wannan ba zai shiga ba. Ai al'ibratu fi umumin lafzi la bi hususin sababi. In sun ce haka ne, sai mu ce to mu tambaye ku, a zamanin manzon Allah akwai naira? In sun ce a'a, ai duka mun yadda babu naira ko? A zamanin manzon Allah akwai dala? Babu. A zamanin manzon Allah akwai sterling pound? Babu. To yanzu babu zakka akan naira, babu zakka akan sterling pound, ku babu amsa. In ba na amfani da wannan ka'idan al'ibratu fi umumin lafzi la bi hususin sabab, kawai son zuciya ne. In dai hoton ba da zama larura ba, irin passport, ID card, ba zai yi ka je aikin haji ba sai kana da passport. To yanzu ya zama larura, za ka je aiki, za ka yi passport ɗin ka je aikin haji, kana dawo daga aikin haji ka yaga passport. Tun da daman ya yi expire shi, tun da kayan aikin haji ya yi expire. In passport nan na visa ko kuma na shiga wani ƙasa ko kuma passport ko kuma ID card ne na makaranta, wannan yana nan a laluransa har lokacin da aka bar amfani da shi. Ga hoto na kuɗi, bayan da muka iya, wanda ya zama lalura bai shiga ciki ba. Abin da ake magana, hoton da bai zama lalura ba, hotonka da kai da matanka da kuka rataye a ɗakin ku, hotonka da kai da abokanayenku da kuka ɗauka, da menene da menene, wa'innan hotunan ne wanda in babu su ba abin da zai same ka, rayuwar ka zai gudana cikin aminci, ba komai, ba abin da zai maka. Wannan ba lalura ba ne, ka shiga cikin wannan tsinuwa. Ɗauki a kamun sura na Bin Baz, ya rubuta littafi ne akan gwamnatin Saudiya akan hotunan da suke sawa kan kuɗi. Ya ce kuna da iko da za ku yi kuɗin ku babu hoto, saboda su shugabanni ne, amma da ni da kai ba za mu iya ba, ya zama na lalura bayan da muka iya. Amma ga kawai ka je ka ɗauki hoto da kai da abokanayenka ka ajiye don tarihi, inda ana so a ajiye hoton wani don tarihi, hoton wada ajiye? Yanzu inda za a samu hotonsa, ai sai yaƙi ya tashi, ko yaƙi ba zai tashi ba? Zai tashi. Ashe hoto bai da wani amfani sai wanda ya zama lalura. Allah ya sa mu dace. Wa annahu qal, mala ya ce manzon Allah ya ce hadiye la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah ya tsine mu wanda ya canza iyaka na ƙasa. Allah ya tsine mushi. Filin ka 50 by 50 ne, Sai ka ɗan ƙara ɗan wannan ƙarin da kai ɗin, Allah ya tsine maka. Kar mu ɗauka kuma ka yi ƙari ka yi gini, ko baranda ne ka saukar da shi kan hanya, wallahi ko baranda ka saukar da shi ba filinka ba, ka canza iyakar ƙasa. Ya kamata mu fahimci ka yi amfani da filinka. In ka canza, a wani hadisi manzo Allah ya ce tun daga ƙasan bakwai da a guda a cicciko ranar tashi alƙiyama a ɗora maka a kanka. Duk wa'annan hadisan ba mafiya ba mu damu da shi, mafiya ba mu damu da shi. Ka ga mutum kin Allah a fili, kin Allah a fili, ka ga mutum fili ba nashi ba, amma sai ya fara gini, ya ce ba damuwa, duk rikicin da za a yi bai wuce in biya filin ba. Ko ka biya filin, ɓata masa da rai da ka yi, ka yi masa gini a filin da nasa ne ba naka ba ne, ko ka biya shi, ɓacin ran nan Allah ba zai tambaye ka ban bai yafe maka ba. Kuma a irin wannan abu ba ana samun dillalan da a yau masu zama abun nunawa, a ce kar ka yadda ka sai fili a gurin wane, in ka sai fili ka yi aikin banza, filin wani zai sayar maka. Kamar idan an mutu ba, kamar ka ce ba mutuwa gurin mutane, kamar ka ce ba mutuwa, kamar ka ce ba mutuwa. Da haka manzon Allah ya tsine mu wanda ya canza iyakan ƙasa. Ba ba wanda ya ci filin ba ne, a'a, ya canza iyakan ƙasa ne, nasa lamba kaza ne ya ƙara domin ya samu faɗi ko ya samu tsayi. Allah ya tsine mushi. Tsinewa me tsinewa? Nisan da mutum daga rahaman Allah, ba shi ba rahaman Allah, shi ne da tsinewa, shi da ba tsinewa. Amma da yake zuciyar ɗan adam, mutum zuciyarsa a ƙeƙashe take, sai ga yana ta kan tarawan, yana ta kan tarawan, ya ci abin da ba nashi ba, alhali kuma zai mutu. Wani ma sai ya gama cin abin da ba nashi masu mutuwa sun ɗauke shi. Kuma duk abin da ya tara na haramun ɗin nan, in ba ‘ya'yansa ba ne suka yi masa gata suka ɗauka suka biya wanda ya ci musu, wallahi in ‘ya'yansa suka raba sun ci halas. Shi yanzu matsalan yana kan shi. Me yasa ba za mu rinka iya bakin ƙoƙarin mutum wajen cin abin da ya dace ba? Abin da ba Allah ya kaddara maka za ka ci, wallahi sai ka ci shi. Ko kana ganin abin da Allah ya kaddara maka za ka ci akwai mai sai ana ka? In dai kai mai imani da gaskiya ne, je ka asibiti ka gani. Da aka ga wani an sa masa dirim ne na ruwa bai tafiya, an cire an sa masa kunu bai tafiya, an ba shi abinci ya gagara ci, ya gama cin abincinsa ne gaba ɗaya na duniya. Wani idanunsa ya rufe bai gani, ya gama ganinsa na duniya ne. Kuma shi Allah ya nemi kira mutum baka yi suka ce ina zuwa ba, kama hanya kawai da ka yi. Amma duk irin wannan a matsayinmu na musulmi baya zama na abin tunani. Kai, malaman fikihu ba suka ce, malaman fikihu suka ce, duk da ban san dalilin da suka dogara ba, suka ce idan da mutum zai gina masallaci a filin ƙwace, ƙwace yayi, ba filin ba an ba don a yi masallaci ba ne, a ya ƙwace filin wani ne ya gina, bai da ladan komai. In ma ka san an yi ƙwace ne aka gina masallacin a filin, shi mai filin bai ce a gina masallaci ba, wasu daga cikin malaman furu akwai biki ba suka ce babu sallah, baka da sallah. Aka ce me dalilin ku? Suka ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah bayi karɓan wani abu sai mai kyau. Mai kyau kuma shine mai ba wani cuwa-cuwa a cikinsa, ba wani cuwa-cuwa a cikinsa. Amma mu duba mu ga a yau yadda ba ruwanmu, mafiya yawanmu kowa ya zama kura gudu da na bakinki, sai wanda Allah ya kiyaye, ba malamai ba, ba almajirai ba, ba talakawa ba, ba masu kuɗi ba, ba mace a gidan mijinta ba, ba yara ba, kowa damuwansa kawai ya zo ne ya ci, ba damuwansa.
Ko mu duba mu ga yadda mutuwa yake ɗiba. Ai ya kamata a matsayin ka na musulmi ka yi tunanin cewa fa akwai fa ranar da kwana na zai kare, akwai ranar da zan bar duniyar nan, akwai ranar da zan zauna da ina kwantar da ni a kabari, ban san iya shekaru nawa dan yi ba. Akwai tashi, akwai tsayuwa a gaban Allah, akwai hisabi. Dan aljanna ya je wuta, Allah ya dan aljanna ya je aljanna, Allah ya sa mu a cikin aljanna. Dan wuta kuma ya je wuta, Allah shi kare mu. Duk ba a matsayin ka na adam kana da wannan a gaban ka. Sai manzo Allah ya ci Allah ya tabbata gare shi ya ce, mana ci ai hududa iyakokinta. Wa annahu qala la'ana Allahu as-sariqu yasriqu al-bayda. Sannan manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa ɓarawon da ya saci kwai, bal da jaja, kwai kaza ko kwai wani abu ya sata har aka kama hannunsa a yanke don bukatarsa kawai ya ji daɗi. Ai mun san ba a yanke hannun mutum in akwai gwamnatin musulunci sai ya saci abin da kai rubu dinar. To yaushe mutum don jin daɗi da ya je ya saci kawai abin da za a yanke masa hannu don ya ji daɗi, ya asaran wani gaba mai tsada? Sai manzon Allah ya tsine mushi. Wa annahu qala, a wani hadisin manzon Allah ya ce la'ana Allahu man la'ana walidai, Allah ya tsine ma wanda ya zagi iyayen shi. A wani hadisin sahabbai suka ce yayi mutum da ya zagi iyayensa ko ya tsine ma iyayensa? Manzo Allah ya ce mutum ya zagi baban wani, shi ma ya zagi baban shi, ko ya zagi baban shi, ko ya zagi baban shi ma ya rama. Abinda ayo ya zo mana mai ruwan dare sai gidan da Allah ya kare, sai mutumin da Allah ya kiyaye. Kowa bakinsa akwai ashar, akwai zage-zage, sai wanda Allah ya kiyaye. Kai ana samun fasikan mutanen da suna nasabta nan garin da wai salatin nan garin. Duk wanda ya nasabta zagi da salatin mutanen garin nan, wallahi ranar tashi alkiyama mutanen garin nan ba su yarda masa ba, sai sun yi shara a gaban Allah. Kar ka ga ka faɗa kawai ka yi dariya, an yi dariya, ka yi tsammanin abin ya wuce. In ka ce zagi shine salatin yan lafiya, ranar tashi alkiyama sai kun yi shara a gaban Allah da yan lafiya. Ko ina ana samun mutumin banza, ko ina kuma ana samun mutumin kirki. Ka nasabta cewa zagi shine salatin mutanen lafiya, wallahi ka yi kasafi wa mutanen lafiya. Ranar tashi alkiyama sai Allah tambaye ka. Kar ka ga ka faɗa ka yi dariya, an yi dariya, wallahi ranar tashi alkiyama kana ganin kamar abu ne mai sauƙi. Wallahi duk mutumin da yake lafiya ka zalunce shi, ka zalunce shi. Inda akwai mutanen kirki, akwai wanda ba su ma iya yin zagin, in ma an yi zagin hankalin su na tashi. Amma kai umun gaba ɗaya ka ce in lafiya salatu su kenan. Don da yake mu ba mu iya kwantuwar da bakinmu, mu san irin maganganun da muke faɗi. In ka faɗi wannan sai ka bi kowane ɗan lafiya ka ce ya fi maka. Kana ganin abin kamar wasa ne, babba ne. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man zaba li ghairillah. Allah ya tsine ma wanda ya yanka ba don Allah ba, ya yanka don aljini, ya yanka don kaza, bai yi don Allah ba. Ko da ya yi bismillah ne ya yanka, in dai wani aljani ne ya ce bukatarsa ba zai samu sai ya yanka kaza kala kaza, kaza kala kaza, ko kuma dabba kala kaza, ya yi yanka ba don Allah ba. Duk wani yankan da ba an yi shi don Allah ba, ba Allah ba ne ya ce a yi, to yanzu wannan yankan haramun ne a ci shi, ka sani. Ga wani biki yana da yana zuwa, da aka ji mutane suna kan tambayoyi. To ya cin abincin kaza, ya ci abincin kaza, ya rage maka gashi an fada. Kar wani malami dan zamalaci a daina ya faɗa maka abin da ba shi ba ne. Idan yana son kawai shi kenan ya burge wasu wanda ba musulmi ba, ya faɗa maka wani abu a cikin su wancan da ma akwai wanda bai ga da wannan bikin ba, kuma ko abu aka bashi da suna wannan bikin ba ya ci, saboda ya ce wa'inda suke bauta masa bai yi ba. To balantana kai musulmi wani malami ya baka wata karkatacciyar fatawa. Allah shi kare mu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin, manzon Allah ya ce mana hadasa fiya hadasan, duk wani wanda ya kirkiro wata bid'a a cikin garin Madina, aw awa muhdisan, ko kuma ya ba da kariya ma wani mai laifi ko dan bid'a, duk malamai sun yi fassara. Manzo Allah ya ce fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsine mushi. Ka san wani mai laifi ne, sai ka bashi kariya, Allah ya tsine maka, musamman a garin Makka ko garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsine masa, wal mala'ikati, mala'iku sun tsine masa, wan nasi ajma'in, mutanen duniya gaba ɗaya sun tsine masa. Wa annahu qala, manzo Allah ce Allahumma al'an ri'la wa Zakwan wa usayya, Allah ka tsine wa ƙabilun Ri'ila da Zakwan da Usayya, asawullaha wa rasula, sun saba ma Allah, sun saba wa manzon Allah, saboda sun kashe wasu sahabban manzon Allah ne. Manzon Allah ya ɗauki wani lokaci na alƙanuti baya ka manzon Allah, Allah yana sheka musu suna. Allah su kada laysa alayka amru, laysa alayka min al-amri shay'un aw yatubu alaihim aw yu'adhibuhum. A cikin al'amarin sa wuta baka da wani hannu akai. In Allah ya ga dama sai ka bi tuban su, in Allah ya ga dama dai azabtar da su. Allah ya hana manzon Allah kama suna. To balantana kai a yau ka ce wanan nan fasiki ne, kai ba ma ya tsaya fasikanci ba, ka ce ai wani kafiri ne, ai wani mushriki ne. A gurin wa ka samu wannan certificate din? A gurin wa ka samu wannan certificate din? Wa hadhihi thalath qaba'il min al-arab. Malam ya ce Ri'ila ɗin nan da Zakwan ɗin nan da Usayya wasu kabilu ne guda uku daga cikin Larabawa. Wa annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin, la'ana Allahu al-yahuda, Allah ya tsine mu Yahudawa. Kaga ya kawo su a gamemmen magana, bai ce Allah ya tsine ma wani bai yahude ba. Manzo Allah ce ittakazu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kabarbukan annabawansu wajen bauta. Manzo Allah ce Allah ya tsine musu, ko kuma manzo Allah ce Allah ya tsine mai Yahudawa. Sannan a wani hadisin manzon Allah wa annahu la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali wan nisa, manzon Allah ya tsinewa mazan da suke kamanceceniya da mata, kamar irin ƴan daudu, namiji ne amma sai sa kayan mai mata, yana magana irin na mata, Allah ya tsine mushi. Kamar yadda ana samu a social media da aka ga ko a jiramomi da ga wani shi a shi kawai na fitowa ɗan daudu ne, to tsinanne ne. Amma ka kama sunansa ka ce wani ɗan daudu tsinanne ne, wannan ba naka ba ne. Sai daga ce Allah ya tsine wa mazajen da suke kamanceceniya da mataye, sannan Allah ya tsine wa matayen da suke kamanceceniya da mazaje. Sa kayan mazaje ne, an san iri kaza kayan maza ne, sai mace ta sa ta yi kamanceceniya da maza, Allah ya tsine mata. An zan kaza irin kaya ne na mata, sai namiji ya sa don ya yi kamanceceniya da mata, Allah ya tsine mishi. Mala ya ce wa jami'u azil alfazu fi sahihi, duk wa'innan lafuzuka suna cikin ingantaccen hadisi. Ba'adwa fi sahih al-Bukhari, shashin su yana cikin sahih al-Bukhari da Muslim. Wa ba'adwa fi ahadihima, shashin su kuma suna cikin wani ɓangare nasu. Wa inna ma qasadtu itisaran bi isharati ilaiha. Mala ya ce kawai na yi nufin takaito su ne domin in yi nuni akan haka. Mala ya ce wasu uzakkuru mu'azzama fi abwabiha min hadha alkitab, za mu ambaci mafi girman su a cikin babubuka na wannan littafi insha Allah ta'ala, idan Allah ya ga dama.
Malam Salihu Usaimin ya ce asharu ya adi sharu hadhihi al-ahadis wal ayat lamma zakara al-muallif rahimahullahu ta'ala fi kitabi, yadda mawallafin littafi Allah shi masa rahama ya ambata a cikin littafin Riyadus Salihina tahrimul la'an al-mu'ayyin, haramcin mutum ya ambaci sunan wani ko kama da wani ya tsine mushi, wa annahu la yajuzu an tal'ana shasan mu'ayyanan, sannan bai halasta ka ambaci sunan wani ka tsine masa ba, walau kana kafirin. Kun ji ko? Ko kafiri ne, ma dama hayyan, matukan yana raye bai halasta ba. To yanzu wayanda suke kama sunayen mutane su ƙarashe wa'azinsu a kansu kuma su ambaci sunansu, wani certificate suka samu? An ce ba ko kafiri ba za ka kama sunan shi ba. A amma ya rubuta littafi muna karanta mun ce Imamun Nawawi ya ce kaza ce kaza, wannan ba a magana a kan shi. A aka kama sunan mutum da aikinsa ka aibata shi ko baka aibata shi, wannan addinin musulunci bai tanadi wannan ba. In littafi ne ya rubuta, ba laifi ba ne ka fito da littafin ka ce wane ya faɗi kaza a cikin littafi ya yi daidai, ya faɗi kaza bai yi daidai ba, saboda kaza saboda kaza. Wannan ba neman rigima ba ne. A shi wa'azi ana yi ne faɗan laifi ake yi, wanda ya tsargu to da shi ake yi. Ina fatan mun fahimta. Shi ma mai wa'azin magana zai iya hawa mai kansa. Shi wa'azi haka yake, in dai za ka yi wa'azi tsakaninka da Allah, kai ko ba za ka yi tsakaninka da Allah ba, wallahi wani sai ya ce da shi kake yi. Wani malami yana ba da bayani, yana wani masallaci, wani yana wa'azi, kawai yana bayani akan wasu ayyuka ne munana, yana bayani akan wasu ayyuka munana, bai kama suna ba, ko sai wani ya tashi ya fita ce ya ce mana yadda ne yake wa'azin. Shi da wa'azi haka yake. In ka ji abin da aka faɗa ya saba ma ranka, a'a ba da kai ake yi ba, gaci aka yi maka aka faɗa domin ka gyara. Shi ma mai wa'azin da yan wa'azi ya hau kan shi. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce walau kana kafiran ma dama yalli annaka la tadri la'alla Allah an yahdihi. Don baka sani ba, Allah sai ya shirye shi. Yanzu mu duba mu ga yadda mutumin da yake da saurin kafirta mutane. Wani bawan Allah da shi a farkon da'awan izala yana ga cin gaba gaba a malamai, gaba gaba, abu kaɗan dai zuba mutum kaulasi, abu kaɗan dai zuba masa linjaye. Amma yau gashi ya koma shi bai yarda ma da hadisi ba, Qur'ani ya yarda shi. Shi ya ce hadisi ƙarya ne. Me ya kawo ka? Alfaharin shari'a. E kana ganin duk wani wanda baya hanyar ka bacecce ne, duk wani wanda baya kan abin da kake kai bacecce ne. Wallahi da sauƙi Allah ya kawo jarabawa ba za ka ci ba. Amma kana bin kowa tsari na musulunci a yanda ya dace, mutum kowa ya ɓata maka rai, ba za ka ce bari sai na zo na hau sifika zai ji ni. A in kai haka ko kana haka, Allah sai aje ka gefe. E sai ka ga me kai din ka so ka shadda abin da kake hani din a kai din kai kuma kana aikatawa, kuma duk wanda yake hana abu yake aikatawa, ranar tashin alƙiyamar shi da fara gudun ta jahannama. Allah shi kare mu. Mala ya ce fa Yahuda ila islam, sai Allah ya shirar da shi ya koma zuwa musulunci, in kana murtaddan, in ya ridda, aw yuslima in kana kafiran asaliyan, ko kuma ya musulunta an kafiri ne na asali. Domin amfanin kama sunansa da kai in ya ridda ne a matsayinsa na musulmi ya ridda, to kai baka sani ba ya dawo musuluncin, sai ka kama sunansa ka ce wani kafiri ne. To yanzu kafircin na fa bai tsaya kansa ba, dai dawo kanka ne. In ya je bai samu wajen da zai shiga a wajensa ba, yanzu kai dai dawo kanka ne. To me amfanin faɗin kalmin kaula sai da kai? Kar ka zama alƙali, a'a ka zama mai wa'azi. Allah ya sa mu dace.
Ina ga hadisi na ƙarshe kenan ko? A nan dan sai abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara inda ni da ku baki ɗaya kuma gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 Eh. Na'am. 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 Wai tambayar da yake yi, wai da ba za ga mataye suna sa wando ba, amma a yau da ka ga mataye suna sa wando, suna sa jallabiya. To abin da za a ce shi ne, idan wandon irin na maza ne, sun yi kamanceceniya da maza. Duk teloli sun sani akwai wando na mata, akwai wando na maza. To idan mace ta sa wandon maza, ta yi kamanceceniya da maza, Allah ya tsine mata. Haka akwai jallabiya na maza, akwai jallabiya na mata, ana ga haka ne ko? In namiji ya sa jallabiyan mata, ya yi kamanceceniya da mata, Allah ya tsine mishi. Idan mace ta sa jallabiya na maza, ta yi kamanceceniya da maza, Allah ya tsine mata. Amma idan mace za ta sa jallabiyan da yake ɓanta da mata, wannan ba ta yi kamanceceniya ba. Idan mace za ta sa wandon da yake ɓance da mata, ba ta yi kamanceceniya. Sannan mu sani da damar mu da mu ji wannan bayani, ba an ba da certificate wa mata su sa jallabiya na mata suna yawo da zallan jallabiya ba ne ba. A dace ado wa mijinta a gida, ta sai wani jallabiya mai fulawa mai kyau, wannan dace yan ado ba ta da ta. Amma in da fita, to wannan jallabiya din ta sa masa dogon hijabi ta rufe shi. In ta je gidan biki, a iya gane hajiya ta sai jallabiya mai tsara na mata, ta cire hijabin ta, ta gwada ma ƴan uwanta mata, amma ba ta sa ta yawo da shi a waje ba. Ina ba ta mun fahimta. Haka ma wandon, da sa wando na mata ne ya halasta, amma in da fita, to yanzu da sa dogon hijabi da dai rufe wandon, ta kama ya ta tafi abinta. In ta dawo gida ta cire hijabin, mijinta ya ga ta sa wandon, wannan ba ta yi laifi ba. Amma in ta sa wando ana ganin wandon, ana ganin alaman al'auranta, ko da ta sa hijabi har ƙasa ne, amma ana ganin alaman al'auranta, to wannan ta aikata haramun. Ya kamata mu fahimci wannan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Wai mace ta sa kayan mijinta da daddare in da ta kwanta, dai shiga, dai shiga, dai shiga, dai shiga cikin kamacece na ce kayan mijin da ta sa ba kayanta ba, ya shiga ciki. Ina ba ta mun fahimta. Wa alaikum assalam. Na'am. Riba? Na'am. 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 Na'am, shi ma riba ne. Na'am. Eh, duk riba ne, duk magana da za su faɗi riba ne. Ina ba don fahimta. Magana da za su bari faɗi ba zai sa nasi ya zo ya sun koyar musu da kai ba, su ne za su sun koyar ma nasi da kai. Ina ba da dama, ai ba wani mai barnan da zai aikata barna ba da tawili. Sai da tawili su karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya samu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin fa sharru alayhi. Allahumma man aradana bi kaidin fakidu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la ta'muruna ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram.
وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.